Wannan sura, kamar yadda ake kira ta suratul Luqman, a nan Allah ta'ala ya faɗa mana wani shashi, wani yanki daga nasihohin wannan bawan Allah wanda ake kiransa Luqman al-Hakim, wanda ya yi wa ɗansa. Wannan wasiya da Luqman ya yi wa ɗansa, wasiya ce da duk in kana so ka zauna lafiya a duniya, ka gama da lafiya, kai ma ka bi wannan wasiya. Kaga a cikin suratul Isra, inda Allah ya wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya jero bayanin har inda Allah ke cewa, zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. To duk waɗannan nasihohin da ake bi, nasiha ce da in kana so ka zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah, ka bi wannan nasiha. Nasihohi kuma na biyu shine ƙarshen suratul An'am, inda Allah ya ce, "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq." Har da ke cewa, "Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun." Wasiyoyi ne masu yawa. Wasiya ta uku kuma shine wannan wasiyar da Luqman ya wa ɗansa. A farko da shi Luqman wani bawan Allah ne wanda sunansa Luqman, kamar yadda Allah ya sarraha sunansa a cikin Alƙur'ani, Luqman al-Hakim. Zance mafi inganci a bisa maganar malamai, bawan Allah ne na ƙwarai. Babu wani dalili da za a yi riko da shi a ce shi annabi ne. Duk da an samu magana daga Ikrama, yadda shi ne yake cewa yake fassara al-hikma da Allah ya bashi kan cewa annubuwa, amma mafiya yawan malamai sun saba masa. Akwai ma hadisi ma da Qurtubi ya kawo a cikin littafinsa wanda yake bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga shi janibin shi Luqman cewa bawa ne da Allah ya sanya hikima a harshensa, amma ba annabi ba ne ba. To ni ko da ke na yi ƙoƙarin na ga ingancin hadisin, amma Allah bai sa na dace ba. Amma dai shi Qurtubi ya faɗa cewa hadisi ya zo cewa ba annabi ba ne ba. Amma ko da hadisi bai zo ba, ko hadisi bai inganta ba, kan cewa babu wata hujja da za a yi riko akan Luqman a ce shi annabi ne. Ba kamar Khidr ba, wanda shi akwai nususa za a iya ganewa cewa shi annabi ne. Amma shi Luqman babu wasu nusus akan wannan. Wannan bawan Allah rajulun alami, mutum ne na duniya. A ce mutum na duniya, ma'ana mutum ne wanda duniya ta san shi. Ma'ana idan ka ji dukkanin mutane tare da bambancin addininsu ko bambancin kabilarsu, za ka samu sun san Luqman. Mutum ne wanda yake duniya ta san shi. Malaman tarihi, musulmai da wanda ba musulmai ba sun san shi. Kuma duniya har yanzu tana amfani da irin hikimomi da Allah ya bashi. Mutum ne daga cikin kabilar Banu Isra'il. Zance mafi inganci, ya rayu ne a zamanin Annabi Dawud alaihi salam. Sun yi zamani da Annabi Dawud alaihi salam. Wasu ruwayoyi suna nuna kan cewa yana da alaƙa ta jini da Annabi Ayyub alaihi salam. Sannan mutum ne wanda yake baƙar fata, baƙar fata ne shi. Ma'ana annuba, mutum ne wanda yake mutumin Habasha, baƙi ne. Kuma wasu ma za ka ji malaman tarihi suna faɗa suna cewa mummuna ne. Malaman tarihi ne suke faɗa haka. Ma'ana dai gashi inda Allah ya yi shi ba shi da kyakkyawar sura, amma kuma sai kuma kyakkyawar ƙwaƙwalwa da Allah ya ba shi. Zalika fadlullahi ko? Da Allah ya hana wancan, sai Allah ya ba da wancan. Da farko dai babban abin za ka jinjina wannan bawan Allah shine Alƙur'ani. Daga cikin hikimominsa, Allah ya ba wa manzon Allah labarinsa. Duk mutumin ko da Allah ya ba da labarinsa a matsayin salihi, ka san salihi ne. Duk mutumin da Allah ya ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani da cewa maganganunsa wa'azi ne, sun isa me? Sun isa wa'azi.
Kuma bayan wannan, hadisai sun zo da dama, tare da cewa mafiya yawan suna da rauni, amma wanda suke bayani shi wannan bawan Allah, hikimomin Luqman al-Hakim. Akwai hikimominsa da suka zo a cikin harshen manzon Allah. Sannan malaman tarihi fal suke da maganganunsa da hikayoyinsa, wanda Ibn Ashur a cikin tafsirinsa ma ya kawo wasu daga cikin waɗannan hikayoyi. Ne daga cikin hikima, wato hikima ta tasa, ya ce kaza, ya ce kaza. Labarurruka da yarurruka da dama ma an rubuta hikimomi na bawan Allah Luqman. To a cikin waɗannan hikimomi Allah ya kawo mana labarin, ya ba mu labarin wasu daga ciki. Ka san wanda Allah ya bayar ɗin nan ko garanti suke, ruwa ya ta inganta ga Luqman. To shine to amma kuma a nan a cikin Alkur'ani wannan wasiyar da yi wa ɗansa wasu ne guda 10, guda 10 masu matuƙar muhimmanci. Kuma idan muka tsaya muka bi su, wallahi za mu zama bayan Allah, za mu gama da Allah lafiya in muka bi waɗannan hikimomi. Sannan har ila yau abin da ta nuna maka wannan hikimomi, yadda wannan bawan Allah ya iya zaunar da ɗansa yake man nasiha. Wannan me yake nuna mana? Lalle ya kamata mu ma mu dinga zaunar da 'ya'yanmu da ƙannanmu da jikokinmu, muna sanar da su wasu hikimomi. Wannan yana da kyau, amma mafiya yawa mu ba mu cika irin wannan tarbiyyar ba. Mun fi tarbiyyar yaro in yi laifi ka dake shi, amma ka saukar da ka ajiye yaro kai mai tarbiyya ta wa'azi, muna da ƙarancin wannan a cikin zamantakewa. Kuma ya kamata mu dinga irin wannan, ba ma sai kayi da yawa ba, ɗan kaɗan in ka ga yaro wani abu, wani abu, ce na zo zauna, ka ga jiya ina jin ka, babu ka ne maka magana, tana ka zo ka zuwa, yanzu kai da kai kai daidai kenan, baka san babu ka bace ba, baka san ita ce ta haife ka ba, sanda kana yaro ban baka da lafiya ba ta iya bacci. Ka yi masa irin waɗannan nasihohi. Kuma kai ma idan ka bi iyayen, kai ma an ka girma ƴaƴanka za su bi ka. To irin waɗannan abubuwa ne wanda yake na me, na hankali, wanda bari mu ji wannan kisa ka ji yadda yake masa bayani na kama ƙwaƙwalwa. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata manya su dinga wa ƙanana irin wannan. Kuma rashin irin waɗannan nasihohin ya ba da gudunmawa wajen fanɗarewar al'umma. Shi yasa iyaye da kakanni ne ga sun fi mu ƙoƙari wajen yin tarbiyya. Za ka samu cewa irin tarbiyyar da suke wa kakanni suka wa iyayenmu ce ta fita mu. To mu kuma tamu kuma gashi kuma ma take kuma ta fita ta ƙasa da mu. To ya kamata cewa nasiha a dinga irin wannan nasihohi. To shi na lashe wa idh qala Luqman libnihi, ka ambata wa al'ummaka ya Rasulullah, yayin da Luqman ya faɗa, ana kiransa Luqman al-Hakim. Imam Malik ma a cikin Muwatta Luqman al-Hakim ke kiransa, Luqman al-Hakim. Wanda wannan bayani na Imam Malik ina nuna kan cewa ba annabi ba ne ba, Luqman al-Hakim mai hikima. To lokacin da ya faɗa libnihi ga ɗansa, wa huwa ya'izuhu, a halin yana masa wa'azi, yana masa wa'azi, yana gargaɗinsa. Me ya faɗa a cikin wannan wa'azi nasa? Yace ya bunayya, ya ce ya kai ɗan ɗana, ya kai ɗan ɗana. Na au la haka ne. Wala qad atina Luqman al-hikmata, hakika mun bawa Luqman hikima. Shi yasa da mun shi Imam Malik yake kiransa Luqman al-Hakim. Allah ya ce mun bashi hikima. Mecece hikima? Suka ce dacewa a cikin zance, wato daidai, samun daidai a ra'ayi da kuma furici da abin da ya dace da gaskiya. Mujahid yake cewa hikima shine wato alhikimatu, ya ce alfiqhu wal aqal, ya ce fahimta da hankali. In Allah ya baka fahimta, ya baka hankali, wal isabatu fil qawl, da dacewa a cikin zance, wannan shine hikima. Allah ya baka azanci, ya baka hankali, Ya baka ganewa, kuma ya baka wajen dace a cikin ra'ayi. In ya faɗi ra'ayi, za ka ji abin ya dace. Hikima kenan. Allah ya ce wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wanda Allah ya bashi hikima, ya bashi azanci, ya bashi tunani mai kyau, ya bashi fahimta da gane abubuwa da hankali da faɗa da dacewa da daidai, to Allah ya bashi alheri mai yawa. Allah ya ba mu dacewa a cikin daidai. To Allah ya ce Allah ya bashi hikima. Mu ma Allah ka ba mu hikima. Allah ka ba mu hikima, ka ba wa ƴaƴanmu hikima, ka ba wa zuriyarmu hikima. Tunda Allah ya ce, Allah ya yi magana cewa hikiman nan baiwa ce da Allah yake bayarwa. Wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. To Allah ya ce na an ba mun ba wa Luqman. Allah ya ce anishkur lillah. Allah ya ce ku faɗa masa anishkur lillah, ka gode wa Allah. Shi Luqman da Allah ya ce mun ba shi hikima, muka ce anishkur lillah, ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya baka ta hikima. Allah da ya ce ya ba shi hikima, ya ba mu labarin ko cewa ya ce da shi ya gode masa akan hikimar da Allah ya ba shi. Ashe duk wanda Allah ya ba wani alheri sai ya gode wa Allah. Allah mun gode maka a cikin ni'imomi da kai mana. Anishkur lillah, ka gode wa Allah. Sai a kamar yadda na ambata muku, Imam Qurtubi ya ce jumhurin malamai akan cewa bawan Allah ne mai hikima, ba annabi ba ne ba. Shine ke cewa ya zo a cikin hadisi, annabi yana cewa lam yakul Luqman nabiyya, Luqman bai zama annabi ba, walakin kana abdan kathiru tafakkuri, sai dai bawa ne mai yawan tintintini, husnul yaqin, yana da kuma kyan yaqini. Ahabba Allah ta'ala fa ahabbahu, ya so Allah sai Allah ya so shi. Famanna alaihi bil hikma, Allah sai masa baiwa da hikima. Allah ce wa man yashkur, wanda ya gode wa Allah a cikin wata baiwa da Allah ya masa, kamar yadda muka ce Luqman ya gode wa Allah a baiwar hikima da Allah ya bashi, to duk wanda ya gode wa Allah akan wata ni'ima, fa inna ma yashkuru li nafsi, to cewa fa inna ma, cewa dai ya shukuru, yana yin godiya ne li nafsihi, ga kansa. Ma'ana sakamakon godiyar yana komawa zuwa kansa, alherin godiyar yana komawa zuwa kansa, amma wannan ita godiya ba ta amfanar da Allah ta'ala. Allah ya ce mu gode masa in yi mana ni'ima domin wannan godiyar ta amfanar da mu, amma ba ta amfanar Allah. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce, Allah ya masa ni'ima bai gode wa Allah ba, to fa inna Allah ghaniyyun hamid, hakika Allah mawadaci ne ga ya wadata ga godiyar nan tasa, hamidun, kuma Allah shine sarki sha yabo. Ka gode masa ba gode masa ba, ai shi hamidun ne, wato abun godewa ne. To kaga wannan ayar da Allah ya ce wanda ya gode wa Allah yana gode wa kansa ne, wanda kuma ya butulce to shi na ba wannan butulcewar tasa ba za ta wadata, ba za ta wato cutar da Allah ta komai ba. Allah mawadaci ne, ya wadata ga godewar masu gode masa. Misali ce wa idh qala Luqman. To bayan wannan mukaddima Allah ya yi, kama an yi mukaddima shi da kai, wane ne Luqman? Luqman wani bawan Allah ne da Allah ya ba shi hikima. Yawwa. Wa idh qala Luqman li ibnihi, ka tina ka ambata al'umma ka ya Rasulullah, yayin da Luqman ya faɗa ga ɗansa, wa huwa ya'izuhu, alhali yana mai masa wa'azi, yana gargaɗinsa, yana wa'azantar da shi. Sai ce ya bunayya, ya ɗan ɗana, la tushrik billah, kada kai tarayya da Allah, kada kai shirku, kada kai wa Allah tarayya, mana kada ka haɗa wani da Allah, shine kada kai shirka. Ko ina faɗa kake shirka, sai ya faɗa masa dalili. Shi abin da na faɗa cewa daga cikin hikima da Allah ya bashi, in za ka yi mutum wani wa'azi, kana yi masa wa'azi, kana faɗa masa ta'ali, kada ka yi kaza saboda kaza, ka yi kaza dan kaza. Yace la tushrik billah, kada ka yi shirku da Allah, kada ka yi da ka yi wa Allah kishiya a cikin haƙƙin Allah, a Allah ce, a halittun Allah ne, ka ce wani ma yana yi, ko a cikin bautar Allah ne, a bautar da ake wa Allah kai wa wani, duk ka kai wannan. Dalili, inna shirka, haƙiƙa shirka, ai li anna shirka, domin ta shirka la zulmun azim, lalle wato zalunci ne mai girma. La zulmun azim, zalunci ne mai girma. Shi sa galibi zaka ji da yawa a cikin Alkur'ani ina cewa inna zalimina wa zalimuna, ma'ana azzalimuna su ne waɗanda suke bauta wani Allah. To hakika shirka wato zalunci ne mai girma. To wannan shine wa'azi na farko. To a nan abin za mu iya ganewa, shi in za ka wa mutum wa'azi, to kai masa wa'azi da abin da yake mafi girma. Mafi girma ga bawa shine ya san mahaliccinsa, ya bauta masa ba tare da ya haɗa shi da wani ba a wajen bauta, shine mafi girma. To sai ya fara da mai da haƙƙi mafi girma akan bawa, shine kaɗaita Allah. Babu wani haƙƙi sama da wannan, domin shi wannan haƙƙin shirka shine idan mutum fa yana yin ta, to ba shi ba shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Shine babban hatsari ga bawa. To shine sai ya fare masa da wannan. To wa'azi na ɗaya kenan daga cikin wa'azi guda 10 da ya masa. Sai wa'azi na biyu, wa wasaina lil insana, ya ce wa wasaina insana, Allah ya ce mun umarci mutum. An wace wasiya shine ma'ana wato umarni mai ƙarfi, kamar mun wajabta akan mutum biwalidaihi da ya biyayya ga iyayensa. Allah ce mun yi wasici, domin kalmar wasiya ma'ana ta fi ƙarfi ma akan umarni. Kamar Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum zalikum wasaqum bihi. To mun yi wasici mai ƙarfi, mun yi umarni na wajabci ga mutum da cewa lallai wato ya kyautata wa iyayensa, ya yi biyayya ga iyayensa. Kun gani, ana daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Ɗan uwa, a kula da haƙƙin iyaye. Wato Alƙur'ani ya gama bayani akan haƙƙin iyaye. Kaga wancan ayat da na faɗa, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidaini ihsana, a cikin suratul Isra, wai wanda na kawo misali da ko can kuma suratul An'am, shi ma da zai wannan wasiyoyi, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, ya ce wa bil walidaini. Da Allah ya ba mu labarin Banu Isra'ila cewa ya riƙe alƙawari ga Banu Isra'ila akan yadda za su bauta wa Allah, ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. A cikin misali ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Amma duk da haka mutane ba sa bin iyayensu. Shi yasa da yawa mutane ba sa yin albarka. Ba wanda zai ƙi bin iyayensa kuma ya albarka a duniya, wallahi ba zai yi ba. In kana son kai albarka, wallahi ka bi iyayenka. To kaga shi kansa Luqmanul Hakim tun zamanin Annabi Dawud yake, amma ka ji usulubin sa irin usulubin Alkur'ani ne. Da ya faɗi haƙƙin Allah sai faɗi haƙƙin wa? Iyaye. Sai ce to a nan ma kamar yadda ya faɗa a can, ya ce shirka zalunci ne mai girma. Da ya ce ka bi iyaye, sai ya fara faɗar wadda haƙƙin ta ya fi ƙarfi, ita ce uwa. Dama wani ya tambayi manzon Allah ko a wane ne mafi cancanta da nabi ne wa biyayya a cikin mutane? Sai ce ummuka, ce mahaifiyarka. Yace sannan wa ya Rasulullah? Sai ce ummuka, mahaifiyarka. Ce sai kuma wa? Yace ummuka, mahaifiyarka. Sai ce san wa? Sannan ce kuma abin nan abuka, sannan ce mahaifinka. Domin haƙƙin uwa wajen biyayya sama yake da haƙƙin uba. Shi yasa a nan ayar ma Luqman da ya faɗa wa ɗansa wasiyar Allah akan abi a kyautata wa iyaye, sai ya faɗa masa ce hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahani. To ba sai ake so a faɗakar da kai in kai mai hankali ne. Hamalatuhu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahanan Akan rauni, ala wahani, akan rauni. Ma'ana ta ɗauki cikin tun yana ɗan jariri, wanda kullum rauni take ƙarawa. Tun yana ɗan wata 2, ya zo ɗan wata 3, ɗan wata 4, tana rauni, tana rauni, tana rauni, har sai ta haife shi. Rauni akan rauni. To wanda ka zauna a cikinsa ya dinga shan wahala har wata 9, wanda kowa ya san farkon cikin ba wahala. Gashi ba a cin abinci, ba a bacci, ba a kaza, ba a kaza. A zo cikin nan ba za a iya tafiya ba, a zo a mana, a zo haihuwa, ko a mutu ko a yi rai. Duk uwa take yin wannan abu. Amma ta haifi mutum, amma mutum ya dinga ganin cewa zai yi wata biyayya ko zai wani biyayya saboda iyayensa. Allah ya kiyaye. Allah ce wafi, to bayan wannan wahala kuma sai wahalar shaye, wa fisaluhu fi amaini. Sannan kuma da shayar da shi kuma fi amaini a cikon shekaru guda 2. Cikon shekaru guda 2. Amma sai ake faɗa domin wannan shine shekarun yaye a shari'a. Wata 2. Ba a haura wata 2. Idan mace ta shayar da ɗa ya haura wata 2, to an shiga cikin aiki shekara 2, wa fisaluhu fi amaini. Wato da yaye shi a shekara 2. Yaro ana iya shayar da shi ƙasa da shekara 1, 1 da rabi, amma dai kada a wuce mai. Ana wuce shekara 2, to an shiga haramci. Domin Allah ce, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini." Suna shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku. Sai ce, amma liman arada. Shekara 2 ga wanda yake so ya cika mai shayarwa, ga wanda yake so. Ba a ce dole sai an kai nawa ba, an kai biyun ba. A'a, sai ce liman arada an yutimma rida'a. Wanda yake so ya kai ƙarshe, to shekara 2 ne. Amma daga biyun nan haramun ne ɗa ya sha nono sama da shekara 2. Wannan shine a shari'a. A wajen Bahaushe kuma wai in ɗa ya ce nono, to shi kenan wai haramun ne, in ya sha, ya sha haramun. Ka san haka iyaye maza suke cewa ko? Me ya ce, ina iya sha wai nono, to in ya ƙara sha wai ya sha haramun. A, bai sha haramun ba. Haramun sai ya wuce shekara 2, an gane shi ne za a haramun. To abin da sabon shekara 2 da ake faɗa ga wanda yake so ya cika, amma ƙasa da haka da ana iya yayewa. Shi za a cikin wal walidatu a ƙarshe, fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Allah ya ga cewa idan miji da mata wanda suka samu rabuwa, aka ce to ita za ta shayar da yaro, shi kuma zai biya shayarwa. Sai ce fa in arada fisalan an taradin, in suka nufin za su yaye shi, an taradin, a bisa yadda tsakaninsu, cewa ta yadda, ya yadda, wa tashawurin, suka tattauna kan cewa to yaushe ya kamata a shayar da shi, to fala junaha alayhima. Abin tattaunawa ake. Haka tattaunawa nan a shekara 1 sai ga ya kamata a yaye shi, a shekara 1 da rabi ne, ko ko sai ya cika shekara 2, abin da Allah ya ce abin da suka tattauna a tsakaninsu. To nan mun shiga cikin hukunce-hukuncen fiqh da. To Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini anishkur li. Allah ya ce ka faɗa masa anishkur li. Lalle bawa mutum ya gode mu. In ji wa? In ji Allah ko? Anishkur li. Allah ya ce bawa ya gode mu. Wali walidayka, kuma bawa ya, kuma ka gode wa iyayenka. Allah ya ce ka gode mun saboda ni ne, saboda ni'imar halitta da imani da kyautatawa. Ka gode wa iyayenka saboda ni'imar tarbiyya da kula da kai. Allah ya ce anishkur li wal walidayka. Babu wanda Allah ya faɗa wannan. Allah ya ce ka kai mutum ka gode mun, ka kuma gode wa iyayenka. Allah ya ce ilayyal masir, makoma tana gare ni. Me ma'ana makoma tana gare ni? Ma'ana wannan umarnin da na bayar, kayi ba ka yi ba, za ka zo. To ne makoma tana, kayi ba ka yi ba, za ka zo. To da Allah ya, to ya gama wannan ko? To sai ce kuma wa in jahadaka, idan suka yi ƙoƙari a kanka, idan suka tilasta maka, suka yi ƙoƙari a kanka, ala an tushrika bi, a kan ka haɗa bauta ta da wani, kai min shirka, ma laysa laka bihi ilm, abin da yake ba ka da masaniya a kai, suka ɗora ka akan cewa za ka yi abin da yake saɓanin nawa ne, in ji Allah. To duk da wani girma nasu, Allah ya ce fala tuti'huma, ba za ka bi ba, ba za ka bi su ba. Saboda nan me Allah yake so ya nuna mana? Haƙƙin Allah ne kaɗai sama da haƙƙin iyaye. Idan haƙoƙi suka ci karo, to sai a gabatar wanne ne babba. Wannan ƙa'ida ce. Idan haƙƙin Allah ya ci karo da haƙƙin iyaye, sai a gabatar da haƙƙin wa? Allah. Idan haƙƙin iyaye ya ci karo da haƙƙin wani, sai a gabatar da haƙƙin wa? Iyaye. Wannan shine ƙa'ida. Shi yasa kaga babu wani wanda Allah ya ce wai idan haƙƙin sai ya ci karo da haƙƙina, ka gabatar da haƙƙina, in ban da iyaye. So da ba wanda za a yi wani sai iyaye. Kuma abin da ake nufi da haƙƙin Allah, haƙƙin Allah shine haƙƙin manzon Allah. Duk haƙƙin Allah haƙƙin manzon Allah ne. Saboda da manzon Allah zai ba da umarni, mahaifi ya ba da umarni, sai a bi haƙƙin, sai a bi umarnin wa? Manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To amma an banda Allah da manzon Allah, ba a gabatar da haƙƙin wani akan haƙƙin iyaye. Sai ya ce, amma fala tuti'huma, kakka bi su. Saboda me? Domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yin biyayya li makhluqin ga abun halitta cikin abin da yake sabawa mahalicci. Yanzu tarbiyya ta riga ta lalace. A da kuskuren da muke samu a cikin zamantakewa shine waɗanda wasu suna nema su fifita wasu malamai ko wasu shehunai akan haƙƙin Allah da manzon Allah. Wannan shine kuskuren da muke samu a cikin al'umma. Amma sai yanzu gashi lalacewa ta kai lalacewa, wai har a samu mutum yana fifita magana wani ɗan siyasa akan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. A irin wannan social media ina dubawa, sai na ga wani yana cewa, yana faɗa wani ɗan siyasa da yake so. Sai yake cewa, ai wane, ai ko akuya ya ajiye ce mu bi ta, ai sai mun bi ta. Sai ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce, wannan tarbiyyar ta kai ga haka? Wato mutane har sun kai marasa hankali, ka ce in wani shugaban akuya sai ka bi ta, ma'ana kai ma ka zama akuya kenan. To, ashe akwai wani, sai kuma na karantawa, sai wani ke cewa, kai haba, ai mu wane, ko shaidan ya ce mu sai mun bi shi. Na gani a social media na karanta, sai ne shiru, ya ce, har ce to, ya ce, kaga wannan, ya ce wannan mahaukacin ma ya fi wancan kenan. To a yanzu nan ba iyaye ne Allah yake cewa ma in suka saba wa daidai, fala tuti'huma, kakka bi su. Amma ga wani wanda yake bai kai matsayin uwa ba, bai kai matsayin uba ba, wai in ya ce, wai in ka bi shaidan. Kuma wannan kalma tana da zafi. Irin wannan kalma ce sai ga mutum ya faɗe ta, ta sanadiyyar shigarsa wuta. Bai sani ba. Domin kace, da kace ko shaidan ne sai mun bi shi. Da wa kake? Da Allah, waye ce kana bi shaidan? To ashe shi shige ne kake. In mutum ce da kai, a'a, wani kace, kai, mu ba ko shaidan wane ce ba sai mun bi shi. A'a, to wa kake faɗa wannan? Waye ya ce kada bi shaidan nan? To wannan dan hauka da rashin hankali. Siyasa ta zama hauka, ta zama rashin hankali. Ina laifin ka ce, kai, ai in wane ya shiga mun wane ko ai ya san wane mutumin kirki, sai a mige bin sa. To ka kai hankali kenan. Amma ka ce ko shaidan ne, wato dai kai ma shaidan ne kenan. Ina haka ashe zan ga abin da ya fi wannan muni. Sai wani kuma ya faɗa wannan siyasa, yake cewa, kai, ai mu wane duk inda ya sai mun bi shi. Kai wane ko musulunci ya fita ya shiga wani addini, sai mun bar musulunci mun shiga wani addini. Wallahi na karanta social media. Amma inda Allah ya rige wanda ka ciki ya ce wane ibnu sunansa, ba sai na faɗa ba. Ya ce, wata ƙwaya ka sha? Ya ce, yawwa. Ya ce, wata ƙwaya ka sha ka faɗi haka? Wai ko addinin musulunci wa ya bari sai mun bi shi, ƙarewa bin sa. Wannan haka ne wannan. Wannan ya za a ce musulmi bi faɗi wannan kalma? To Allah ga abin da Allah ya faɗa ga iyaye, Allah ya ce, Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi fala tuti'huma. Duk yaban da Allah ya wa iyaye, ya ce daga haƙƙina sai haƙƙinsu. Amma ya ce in haƙƙinsu ya ci karo da haƙƙina, kaka bi su. Kai gashi ka je ka ɗauko wani mutum bai san fitsarinka ba, bai san kashinka ba, bai san komai naka ba, ka ce wai bin sa ma ya fi ma bin addinin musulunci. To me amfanin wannan? Kuma ka ce a'a, ko shaidan ya ce abi sai an bi shi, abin da Allah ya ce kada abi. Kuma ka ce wani kuma shi kuma ko akuya ce yake mu bi, wato ko ya ce ka zama mahaukaci, za ka zama mahaukaci din. Me amfanin wannan? Wannan aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na. To kaga maganar da yake faɗa yanzu, me makafi? So ya makafi? A to ai mutum ya ce mu makafi ne. Ai sufa ce da Allah yake faɗawa kafirai, yake cewa makafi ne, ba sa ganin gaskiya. To bai kamata mutum ya ɗauko kalma ta suka da Allah ya faɗawa kafirai ya sa wa kansa. Su ne summun bukumun umyun fahum la yubsirun. To kaga bai kamata mutum ya kawo ba abin da ya kamata yan uwa, shi ba a son guluwi. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya fi kowa ko? Yace la tatruni kama adrata nasara Isa ibn Maryam. Ka ku wuce gona da iri a kaina kamar yadda nasara suka wuce gona da iri ga Isa dan Maryam. Fa qulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu. Ku ce ni bawan Allah ne, manzon Allah ne. Annabi yake cewa wanda aka ce sai ka so shi fiye da kowa sannan imanin ka ya cika. Amma shi kada ku faifaye wajen su, wajen a kaina, ka ku wuce gona da iri a kaina kamar yadda aka wuce gona da iri ga ɗan Maryama. Kaga in annabi ya ce kada wuce gona da iri a kansa, to ina kuma ga wani? Ya kamata in za mu yi abu da hankali. Allah ya ce a cikin harkar addini, ba harkar siyasa ba, harkar addini, Allah ya ce la taghlu fi dinikum, ka ku wuce gona da iri akan harkar addini. Ya ahla kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Innama al-masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha. Ka ku wuce gona da iri a cikin addini. Addini ma da shi kai, ka ku wuce gona da iri. To ina kuma ga abin da ke ba addini ba, ka wuce gona da iri, ka dinga faɗa maganganu. Ai bai kamata ba. Abin da ya kamata, komai ka ajiye shi a cikin mawdu, a cikin, komai ka ajiye shi a yanayinsa. An gane? Allah da manzansa suna da matsayin da ba za ka ba wani su ba. Iyayenka da magabatanka suna da matsayin ba za ka ba wani su ba. Amma malamanka da shehunanka suna da wani matsayi za ka ba su ba. Yayyanka, abin nan, kowa akwai matakinsa. Hatta kai 'yan siyasa, shugabanni akwai matakinsu. Wanda kake so a lamarin siyasa, ka so shi, amma akwai matakinsa. Bai kamata ka bashi ba, domin shi wannan na siyasa ai ko matakin mahaifi bai kai ba. Da wani ɗan siyasa zai ce ka zo, babanka ya ce ka zo, in ka bi ɗan siyasa ka bar gun babanka ko, ka zama halakakke. Babanka ya ce ka zo ƙarfe 10 yau, sai wani ɗan siyasa ya ce ina kiran ƙarfe 10 yau, sai ka bar na mahaifinka ka tafi na ɗan siyasa. Ai ka lalace. To ballantana kuma ka da Allah. Ya kamata jama'a mu yi hankali. Na'am. Na'am. Eh? Akan wa? Lukman, eh. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Zama mutane da shi muna tare da su.
Eh.
Suna jin Allah ya ce da Annabi ya ce kaza.
Haka ne.
Sai suka yi rigima da ƴaƴan, mutum ya yi rigima da ɗansa.
Na'am.
Ya ce ba shi, ba shi.
Subhanallah.
Da ya mutu kuma bai zo ma inda yake ba.
Ɗan.
Ɗan, uban bai zo, uban.
Wal iyadu billah. To kaga, to shi na farko abin da yake da akwai. Ita shari'a abin da take cewa, da iyaye da 'ya'ya kowa yana da haƙƙi akan kowa. Amma wanda yake wajibi ya wa biyayya shine na ƙasa ne zai wa na sama biyayya. Amma shi kuma uba abin da ake nema gare shi, ya kiyaye tunda Allah ya riga ya sa Maganarsa ma tana tasiri gawa ga ɗansa. A nan na baku labarin sai da Umar ya ga wani mutum ko hannunsa a shanye, sai da shi ina ka samu ya hana kamar hannunsa ya yanke haka. Sai ce me ya faru? Sai ce wallahi mahaifina ne a jahiliya ne kaza yi min addu'a, ya ce Allah ya ma kaza, Allah ya la'ance ni, shine abin ya same ni. Sai da mace to wato a jahiliya ma kenan, ina kuma a musulunci ya maka addu'a. Wanda Zamakhshari Jarullah ina daga cikin manyan-manyan malamai na duniya. Wanda Zamakhshari ana kiransa Jarullah, mai Jarullah makwabcin Allah. So shekararsa 40 a haramin Makka ina bautan Allah. Ya bar nisa, ya bar can garinsu, ya tawo a ƙasa shekara da shekaru, ya zo ya zauna a nan haramin Makka bautan Allah yake yi. Shi ne ya yi littafin sa abin al-Kashshaf. Ma'ana yana daga cikin manya-manyan malamai, ga gudun duniya ga tsoron Allah, kuma yana daga cikin waɗanda aka ce yau malaminsa baiwa baiwa ta abin nan. Amma wata rana yana da kafa ɗaya, sai ɗalibai suke tambayarsa tarihinsa, kafarsa ya yadda ya yarsa kafa ɗaya haka. Sai ce ai abin da ya sa darsa kafa ta guda ɗaya, ya ce ina yaro sai na ɗauko wani tsuntsu na ɗaure shi ina wasa da shi, sai mahaifiyata sai ta ce ka saki wannan tsuntsun Mahamud, sunansa Mahamud. Ya ce sai yarinta sai ba sake shi ba, ƙarshe har na karya maka kafa ina wasa da shi. Da ta gani sai ta fushi, ta ce yadda ka karya maka kai ma Allah ya karya maka wannan kafa. Ya ce ina yaro ta faɗa min wannan. Ya ce bayan na girma na taso daga Naisabur ne zai je ina ne, daga Khurasan zuwa Naisabur, ina tafiya akan abuwa sai na faɗo, ina faɗo ko sai na faɗo akan kafata sai na karye. To wannan addu'ar da uwata ta yi min shine isa na samu karyewa kafa. Kaga iyaye shi yasa galibi in ɗanka ya ɓata maka rai ko abin da kawai shine ka yi shiru kawai, domin kana buɗe baki hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana buɗe baki ga ma Juraiju wanda na sha da ta tarihin sa nan wajen. To iyaye suna da hatsari a rayuwa, suna da hatsari a rayuwa, an gane ko, suna da hatsari a rayuwa. To abin da muke faɗa kan cewa ya kamata dai malam a kula da kan iyaye. Allah ce wal na waye kuma irin wannan abin da ya kamata iyaye su dinga yin haƙuri. Akwai wani malamin mu ya rasu, yana da wani ɗa wanda yake baya ci. Wata ran da ya ɓata masa rai sai kalli ya ce wane ba na so ne ma baki, ba na so ne ma baki. Da yake ai malami ne, na yi karatu a wajensa. Ya ce wane ba na so ne, saboda ɗan ya fita da shi. Sai ce wane ba na so ne ma baki, kawai sai ya haɗiye. Yaron ya ɓata masa ya ce wani ba na so ne ma baki. So da abin da ke faruwa kenan. Akwai wani bawan Allah da aka ce in ya ce da ɗansa, barakallahu fi, Allah maka albarka, to yayi fushi da shi, yayi fushi kenan. To sai in ce barakallahu fi, saboda kada ya faɗi wata kalma wanda suke za ta taɓa shi. To amma ya kamata iyaye su dinga wa 'ya'yansu abubuwa don su yi albarka. Kuma idan ɗanka ya lalace, to me kenan? An yi lalace, ai kai ma ka lalace, domin ka lalace mai maka addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ballantana la'anta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ko abu ne aka la'ance shi, to ba zai amfani da wannan abun ba. Zai hau wata taguwa tana motsi, wani ya la'ance ta, in ce a ba zan hau ba, saboda tunda ka kwashe mata albarka, in san rashin albarka ya fi faɗa a kaina. Eh, ka san mu ko ba ruwan mu. Mu zagi dabbobin mu, ka la'anci ƴaƴanka, ka la'anci shugabanninka, kowa su ƙara lalacewa. Idan lalatattun ne su ƙara lalacewa, in kuma lalatattun ne su lalace. Kaga shi kenan shi kuwa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wala tutuhuma. Amma duk da haka bari ku ji iyaye, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ko da ba za ka yi musu biyayya a cikin abin da ya saba wa Allah ba, ko da a ce suna bauta wani Allah, ballantana a ce ma musulmai ne kawai saban Allah suke yi. To ko iyaye suna saban Allah, dole suke musu biyayya. Wannan saban Allah bai hana kai musu biyayya ba. Shi sa mai ahali yake cewa wala yajuzu lahu ko subatu fasiqin wala mujazatu ko, sai ce da gairi daruratin ko. To irin wannan shine larura din.
Mahaifi ne gashi ba mutumin kirki ba, yana shan giya, yana kaza, yana caca, yana sata, amma wannan wallahi bai hana kai masa biyayya ba. Shine wasahibu kuma fi dunya ma'rufa, amma ka kasance tare da su, ka abokantake su, mana ka kasance ka yi musahaba, ka kasance tare da su a cikin rayuwarsu wajen yi musu hidima da kyautata musu. Ala ce ma'arufa fi duniya, a nan duniya, ka kyautata musu a duniya ko da kafirai ne. Wattabi sabila man anaba ilai, sannan ka bi tafarkin wanda yake komawa zuwa ga Allah. Ma'ana tafarki, ka bi tafarkin wanda yake komawa zuwa ga Allah da tauhidi da biyayya ga Allah. Allah ce summa ilayya marji'ukum, sannan da ku da iyayen naku makomaku tana gare ni, ilai duk za ku dawo gurina, fa unabbi'ukum, duk zan ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuke aikata.